Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji mataimakin shugaban jam'iyyar NNPP na ƙasa, Alhaji Sani Dan Masani, ya ce gwamna Abba Kabir Yusuf ne jagoran jam'iyyar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Manyan jigajigan NNPP musamman arewacin Najeriya na ci gaba da sauka daga tafiyar tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Rabi'u Musa Kwankwaso. Mataimakin shugaban NNPP na ƙasa na Arewa maso yamma, Alhaji Sani Dan Masani, ya ce gwamna Abba Kabir Yusuf ne jagoran jam'iyyar, ba Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Dan Masani ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Talata 6 ga watan Janairun 2026, kamar yadda Vanguard ta rawaito. Ya ce bisa kundin tsarin mulki NNPP, gwamnan Kano shine jagoran jam'iyyar, kasancewar shine gwamna ɗaya tilo da take da shi a faɗin ƙasar. Jigon ya ce Kwankwaso ya yi takarar shugaban ƙasa inuwan jam'iyyar NNPP a zaɓen 2023 ne kawai, kuma wannan tasiri ya kare ne bayan kammala zaɓe. Ya kuma jaddada cewa jam'iyyar ta kori wasu daga cikin 'yan Kwankwasiyya, ciki har da Kwankwaso, saboda sun aikata laifi da ya saɓawa ka'idodinta. Dan Masani ya ce ba labari ba ne, mun riga mun kori wasu manyan membobin Kwankwasiyya, ciki har da Kwankwaso, daga NNPP bisa zargin ayyuka da suka saɓawa jam'iyyar. Dan Masani ya nuna damuwa kan yadda kafafen yaɗa labarai ke ci gaba da kiran Kwankwaso a matsayin jagoran NNPP, yana mai cewa wannan kuskuren bayani ya jawo jam'iyyun ta na tuntuɓar Kwankwaso da sunan NNPP. Muna sake jaddada cewa ba za mu hana tattaunawar kawancen siyasa da Kwankwaso da tafiyar Kwankwasiyya ba, amma ba da sunan jam'iyyar NNPP ba. Dr. Boniface Aniebonam, wadda shi ne wadda ya kafa jam'iyyar kuma memban kwamitin amintattu, tare da kwamitin zantarwa na kasa ƙarƙashin jagoranci Dr. Apo Gilbert, su kaɗai ne da ikon yin irin waɗannan tattaunawa a madadin NNPP. Kwankwaso da kungiyarsa suna da yancin na 'yan Najeriya da su shiga tattaunawa ko su shiga kowace jam'iyya da suka ga dama, amma ba a matsayin membobin NNPP ba, in ji Alhaji Dan Masani. Ya kuma roki Kwankwaso da ya daina amfani da sunan NNPP wajen yin kalamai ko jefa zagi ga jam'iyya mai mulki da kuma shugabancin ƙasa, kamar yadda ke a Daily Post. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. A